Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar Mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da saduwa cikin wannan shiri na Mu Shakata a cikin tsarin bikin fina-finan Kannywood. A halin yanzu muna tare da wani jarumi wanda yana daga cikin waɗanda tauraruwarsu take haskawa a wannan zamani. Yaya sunan malam?
Da farko suna na Musa Mustapha Musa.
Wanda aka fi sani da?
Da Na Kowa.
Ok, ya aka ka sami suna Na Kowa?
Yawwa, abin da wannan suna na same shi, wani fim ne nake kallon sa, Indiya ne. Ya bala'in ban sha'awa, ya burge ni saboda shi jarumin sunansa Na Kowa ma. Saboda in za a yi ko wani abu ya taso na abokanansa ko na ma wane ne, za ka ga ya yi ruwa ya yi tsaki. Akwai lokacin ma da ana ɗaura aurensa, ranar da ya shiga ɗakin matarsa, ranar wani abu ya taso ga abokanansa da mutanen gari, a ranar aka kai shi, amma abin yana faruwa aka kira wajen lantarki ya fita. To shi ne irin abubuwan wanda ya taka a fim ɗin, shi ne abin ya bani sha'awa. Shi ne abin sai ya bani sha'awa matuƙa da gaske. To wata rana kuma haka ina rubuta irin comedy na haka, na yi shirin zai fara yin comedy, sai na tunanin to ai wannan sunan ya kamata kawai in sa kaina Na Kowa.
Sorry, ɗan dawowa.
To dama ni Allah ya mun jama'a ko yaushe, yara da manya haka, waye waye, kawai shi ne yake kawai sunana Na Kowa. To kaji usul wannan suna.
Ya aka ka samu kanka a matsayin jarumin fim?
Yauwa, ni dama can ina sha'awar harka Hausa fim kuma haka, kuma dai dama akwai yayana Tijjani Mustapha Paris, yayana ne kuma producer ne. To haka dai ta nan na samu damar yadda na samu. Kuma da yana yin ma fina-finansa, to amma lokacin ma ba ma ya neman, baya samu, sai ɗaiɗaiku wani lokacin sai a samu a wani abu ma dai wanda dai kawai dai za mu ɗan taka rawa a ciki. To haka da haka da haka kuma sai muka buɗe ƙungiyar Star Drama. Muna yin Star Drama, muna yin Star Drama, a haka dai, haka dai.
Har aka kai yanzu. Ya zuwa yanzu fina-finai nawa ka kai?
Wallahi tallahi ban san adadin su ba, fina-finan da gaskiya.
Waɗanne ne fitattu kamar guda uku haka?
To akwai wannan series dai wanda na yi, akwai su Izzar So, akwai Farar Leda, sannan kuma akwai Gishiri.
To kai a karan kanka a wane role ka fi so ka fito, a ce ga ka fito a kaza?
Ai su duk mutanen duniya sun fi so su gani kawai a ɓangaren ban dariya kawai.
To amma kai ka zaɓa wa kanka ka zama mai ban dariya ko kuwa producer shine ko directors?
Eh to ni ko a mu'amala ma ta rayuwa, ko da a can gida ma, ni kawai mutum ne mai ba mutane dariya.
Haka ne.
Yawwa, to kuma a fim ɗin ma hakan dai, ko da an zo location ma, lokacin da ma ba comedy nake ba, hakan dai nake ba mutane dariya a yi nishaɗi. To kuma Ubangiji Allah ya sa ya bi jiki dai, yanzu gashi abin ya zama.
Ya alaƙarka da mutane a gari take in an ganka a matsayin mai ban dariya ake kallon ka ko kuwa ya kake?
A matsayin mai, to ni wallahi lokacin ma ni haushi nake ji, saboda ana gani na za a kama dariya. Tun abin da yana ƙona min rai wani lokacin, kaga mutum yana gani na, ko babban mutum ko yaro ƙarami, kawai in ga an kame min dariya. Wallahi abin tun yana ɓata rai, to amma ya ma zame min jiki. Babban mace mata aure ta gani ta dariya, mata ta taho da mijinta, ta Na Kowa shi da waye, Yara ƙananu, wallahi to ni abin ma ya zama min jiki gaba ɗaya.
Haka ne. An ce a san mutum akan cinikinsa. Za ka iya tuna wani dialogue da kai guda ɗaya na ban dariya ka gwada masu kallon ka yanzu?
Dialogue guda ɗaya? To akwai wani a cikin series ɗin nan Gishiri. Akwai wani abu da na yi lokacin da wani babana suka ce sai na ce kawai zan tafi birni neman kuɗi, suka ce min a'a, gaskiya ba za ka ba.
Ba labari za ka ba mu ba, ka yi abin da ka ce a ciki mu gani.
To ni ba gaskiya tsakani da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, haba, ya za kirikiri ko a wahale ni a wahale, kawai shikenan, kawai kai ƙarfin ka ya kare, ni ƙarfi na ya kare, kawai shikenan yin mu haɗu mu mutu gaba ɗaya. Ni kawai ka ƙyale ni kawai tafi birni in je neman arziki na kawai ya fiye mu. Haba, ya za ki ce babana ne kuma kawai kenan, kawai shikenan, ni wallahi birni zan tafi in je neman arziki gaskiya. Malami na fa ya gaya mun fa arziki na fa yana can birni, kuma akan kwano ma yake aka ce.
To, na ji wannan. Idan ranka ya ɓaci a gidanka, kana ɗan faɗa, mata kana tuna da irin wannan role na comedy na ban dariya ce dariya ko ya take ɗauka?
Ai in na je na kunna mata, ai tun ma kan ma aure su dama ita ma abociyar kallon ayyuka na ne ai. Ai ita ma abociyar kallon.
Wai takan kalla ce dariya ko kuwa?
Subhanallah, ai daga matata ya ta ko wallahi dan dariya har hawaye na ta ne. Kaga dai ga ta tare da ita ne.
Idan misali kai fushi, ita mai ɗakin ka na ɗauka comedy ne ce dariya ko tana nutsuwa?
Za ta nutsu ma, ai ta san fushi na kuma ta san lokacin da nake abu.
Cikin raha.
Eh.
Me burinka game da acting?
To, buri na game da acting kamar yaya?
Nan gaba kana da wani buri?
Burikan ga suna da yawa.